أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa 'yan uwa musulmi barka da zagayowa wannan lokaci da muke gabatar da filinmu na mimbarin gwagwarmayar musulunci. A yau za mu wato fitowa ta biyu. A wancan lokaci ko fitowa ta farko mun yi bayani akan abin da ya shafi a tarihin gwagwarmayar musulunci da kuma ta'arifinta, sai kuma hujjojinta. Muna cikin bayani akan hujjojinta ne sai kuma lokaci ya mana halinsa. To da yardar Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba. A mun karanto aya ɗaya da hadisi ɗaya a wancan makon ko a wancan karan da suke nuna wajabcin gwagwarmayar musulunci. To hadisi na gaba shine hadisin da manzo Allah yake cewa ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban, ko kuma a wata ruwayar thumma ya'udu ghariban. Musulunci ya fara yana baƙo, kuma daga nan kuma zai sake dawowa a matsayinsa na baƙo. Ma'ana ya fara tun daga Madina, tun daga Makka afwan, yana baƙo lokacin da wato musulmi 'yan ƙwayoyi kaɗan ne. Sannan bayan an koma Madina kuma musulunci ya ɗaukaka ya faɗaɗa a duniya. To zai sake dawowa baƙo, kamar yadda wasu malamai suka fassara shine za a sake wani zamani ko wani yanayi da zai dawo baƙo, ya zama addinin musulunci yana baƙo musamman a rayuwar mutane. Za a ga musulmi da yawa kuma kowa yana iƙirarin musulunci, amma kuma musuluncin musamman ɗabbaƙa wasu ɓangarori nasa ya dawo baƙo, kamar yadda muke gani yanzu. Dokokin Allah ɗabbaƙa su ya zama wani baƙon abu, ya zama wani abu da wato mutane ba su saba da shi ba. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa tuba lil ghuraba, aljanna ta yi daɗi ga baƙi. Sai sahabbai suka tambaye suka ce wa manil ghuraba ya rasulullah, waɗannan baƙin kwa su waye ya manzo Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhina yaslihuna ma afsada nas, su ne waɗanda suke gyara duk abin da mutane suka ɓata. A wata ruwayar alladhina yaslihuna idza afsada nas, su ne waɗanda suke yin gyara, suke gyaruwa, su gyara kansu kuma su gyara wani idan mutane suka lalace. Kaga wannan hadisin abin da yake nuna mana shine musulunci ya faro yana baƙo kuma ya ɗaukaka, ya zama ba baƙo ba wanda aka saba da shi. Daga baya kuma yanzu ya dawo baƙo, tattare da miliyoyin musulmi da suke ikirarin musulunci, amma kuma ana yin musulunci ne wani ɓangare a aje wani ɓangare. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewar akwai wasu baƙi waɗanda su kuma a lokacin da musuluncin ya zama baƙo, to su ba za su daina aikata shi ba. Zai zama suna ko da mutane sun daina aikata shi musuluncin, to za su riƙa aikata shi a kan kansu, kuma su riƙa yin ƙoƙari wajen ganin duk abin da aka daina aikata shi a musulunci ya dawo baƙo, an dawo aikata. To su ne manzo Allah yake cewa aljanna ta yi daɗi gare su. Kaga wannan hadisin abin da yake nuna mana shine duk lokacin da ya zama musulunci ya zama baƙo, duk lokacin da ya zamto musulmi wato suka lalace ko kuma duniya ta lalace ta cika da ɓarna, to lalle mu mu tashi mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun gyara kanmu, mu tabbatar da cewa muna ƙoƙari wajen ganin an kawo gyara. Babu mai musu cewa a wannan zamanin ƙasashen musulmi a lalace suke, ga ɓarna ga kuma rashin ɗabbaƙa dokokin Allah.
Kaga yanzu mu wanne wajibi ne yake kanmu? Shine a matakin farko mu ɗabbaƙa dokokin Allah a kanmu, mu kafa shari'ar musulunci a kanmu kamar yadda Imam Shahid Hassan Albanna yake faɗa. Sannan mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wato ana ɗabbaƙa ta kenan a bayan ƙasa. Idan muka kalli ruwayoyin wannan hadisin zai nuna mana haka. Ruwayar da take ce allazina yuslihuna iza fasada nas, kaga yana nufin wato su su gyara kansu da kansu kenan, su zama wato kowa ya zama fardul muslim. Na biyu kuma alladhina yaslihuna ma afsada nas, shine wato su yi ƙoƙari wajen ganin sun kawo gyara kenan, duk ɓarnar da mutane suke ko abin da mutane suka lalata, to su yi ƙoƙari su tabbatar sun gyara. Wannan kenan. Dalili na gaba shine akwai ƙa'ida usuliyya, wata ƙa'ida ta malaman usulul fiqh da take cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa wajibun, duk abin da wajibi baya cika sai da shi, wannan abun wajibi. Wannan ƙa'ida ta malaman usul ta nuna cewa wajibi ne mu tashi mu gwagwarmayar musulunci. Akwai wajibai da yawa da yanzu aka daina aikata su. Misali, wajibi ne musulmi ya zama suna da jagoranci ƙwaya ɗaya wanda shi ake cewa khilafa. Wajibi ne a riƙa ɗabbaƙa haddi, dokokin Allah, kamar yanke hannun ɓarawo, bulala mazinaci, ƙisasi, kashe wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba. Kaga waɗannan wajibi ne a ɗabbaƙa su. Wajibi ne ya zama ana tsaye da sallah da ƙoƙarin ba da zakka a mataki na hukuma. Ma'ana hukuma ta tsaya tsayin daka ta ga ta umarci mutane da yin sallah, ta umarci mutane da ba da zakka, sannan kuma ya zamto ta yi ƙoƙari wajen ganin ta yi umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, kamar yadda Allah yake cewa alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Kaga waɗannan abubuwan dukkaninsu ba za su yi ba dole sai da gwamnatin musulunci. To kaga tunda su waɗannan abubuwan da na lissafa wajibi ne kuma ba za su cika ba sai da gwamnatin musulunci, to kaga wajibi ne kenan mu tashi mu aiki wajen samar da gwamnatin musulunci. Sai kuma dalili na shimuliyatul Islam, cewa addinin musulunci addini ne da yake da ruwa da kowanne ɓangare na rayuwa. Babu wani ɓangare na rayuwa da za a ce da ruwansa da addini, da za a ce ba ruwansa da addini. Saboda haka addinin musulunci aƙida ne, ibada ne, a kyawawan ɗabi'u ne, tattalin arziki ne, tsaro ne, a zamantakewa ne da sauransu. Babu abin da addinin musulunci bai yi magana a kansa ba, hatta doka da shari'a da aikin banki da sauransu. To tun da haka ne, a kenan wajibi ne mu tashi mu aiki wajen ganin ana ɗabbaka musulunci a kowanne ɓangare na rayuwa wanda yanzu wato aka rasa shi. Kuma duk lokacin da ya zamto ana yin addini rabi da rabi, to abin da zai biyo baya shine wahalar duniya da kuma ta lahira, kamar yadda Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shin kwa riƙa yin imani da wani ɓangare na littafi kuna kafirce wani ɓangare? Sai ce fa ma jaza'u man yaf'al dhalika minkum, ba komai ne sakamakon wanda ya aikata haka ba daga cikin ku illa khizyun, sai tozarta fil hayati duniya, a rayuwar duniya, yawmal qiyama, a ranar alqiyama kuma yuraduna ila ashaddil azab, za a juyar da su zuwa ga azaba mafi tsanani. Kaga wannan ayar abin da take nuna mana shine wajibi ne a ɗabbaka addinin musulunci gaba ɗaya, wajibi ne alƙur'ani a yi aiki da shi gaba ɗaya. Idan kuma ba a yi haka ba, to za a samu wahala a duniya, za a kuma a samu wahala a lahira ko kuma azaba a lahira. Kenan ashe bai halatta musulmi su ɗabbaka musulunci a matakin aƙida da ibada, ragowar kuma su ji cewa ba sai an ɗabbaƙa su ba, kamar yadda da yawan mu muke ji a yanzu. Matuƙar muka yi addini a aƙida da ibada, To ba sai an yi addini a tsarin doka da shari'a da tsarin tsaro da tattalin arziki da abin da ya shafi ofis, harkar ofis na gwamnati ba. Wanda kamar yadda muka sani cewa komai akwai halal da haram. Matuƙar aka ce ga abin da babu ruwansa da addini, to ana nufin kenan Allah bai yi maganar haramci ko halacci a kansa ba. Kuma ko ba komai, jin cewar ba sai an ɗabbaƙa shari'a a tsarin siyasa da tattalin arziki da tsaro da doka da shari'a ba, kamar ana nuna cewa shi Ubangiji bai san tsaro ba, bai san shari'a, bai san doka ba, bai san tsarin tattalin arziki ba, bai san harkar tafiyar da ofis ɗin gwamnati ba. Kawai abin da ya sani aƙida da ibada. To kaga wannan kuma abu ne wanda sanannen abu ne, ba haka ba ne. Kaga kenan dalili na shumuliyatul Islam, cewa musulunci yana da ruwa da kowane ɓangare na rayuwa, shi kaɗai ya wajabta mana miƙewa da tashi mu ga mun yi gwagwarmayar musulunci domin dawo da ɗabbaƙa shari'a a inda ba a ɗabbaƙa ta. Sai kuma wato dalili na mamayar da kafirai da kafirci suka yi wa duniyar musulmi da musulunci, kamar yadda Sheikh Yusuf al-Qaradawi yake faɗa a cikin littafinsa Aulama al-Muslimuna wal Aulama, yake cewa wato kafirai sun yi wa musulmi abin da ake kira haimanatul kubura, babbar mamaya, gagarumar mamaya, ta yadda sun mamaye ƙasashensu, sun mamaye tsarin dokokinsu, tsarin tsaronsu, tattalin arzikinsu, zamantakewarsu, komai da komai sun mai da shi irin yadda wato su suke yi a ƙasashensu. Sannan kuma akwai ƙasashen da kai tsaye ma suke ƙarƙashin danniyar kafirai kamar Kashmir, Palestine, Eritrea da sauransu. To waɗannan ko wannan dalilin ya wajabta mana tashi mu yi gwagwarmaya wajen ganin cewa mun fitar da kafirai daga ƙasashenmu wanda suka mamaye mu, ko dai mamaya ta kai tsaye ko kuma mamaya ta siyasa da tattalin arziki da doka da shari'a. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana duk lokacin da aka mamaye wata ƙasa ta musulmi mamaya ta kai tsaye, to wajibi ne mu tashi wajen ganin mun ƙwato wannan ƙasar, kamar yadda yake cewa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, me ya same ku da ba za ku tashi ku yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba? Wal musta'afina minar rijali wan nisa'i wal wildana, alhalin ga raunana nan daga mata da yara. Alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Ma'ana ga mata nan da yara da raunana wanda aka mamaye su, har suke cewa ya Ubangiji, ka fitar da mu daga wannan ƙasar wanda mutanen ta azzalumai ne, ka sanya mana wani mai taimako da wani majibincin lamari daga gare ka. Wannan ayar ta nuna duk lokacin da aka mamaye wata ƙasa ta musulmi, wajibi ne ragowar musulmi su iya yadda za su yi wajen ganin sun ‘yanto ta. Kaga wannan dalilin shi ma ya wajabta mana tashi wajen gwagwarmayar musulunci. Sannan kuma sai ta'atilul hudud wal qisas, yadda yanzu aka daina yin haddoji da ƙisasi, da haddi da ƙisasi wajibi ne a ɗabbaƙa su. Yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi magana a kansu sai ya magana da jami'i, ya ce wa sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma wazaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kaga nan sai Allah ya tashi magana yi jami'i. Kaga yana nuna kenan wajibi ne mu tari gaba ɗaya mu tabbatar ana ɗabbaƙa haddin Allah da ƙisasi. Matuƙar ba a ɗabbaƙa haddi da ƙisasi, to wajibi ne ga kowa da kowa ya tabbatar ana. Idan gwamnatin da za ta ɗabbaƙa ne babu ita, to wajibi ne a yi aiki wajen samar da ita, ko kuma a yi aiki wajen shiryar da su waɗanda suke shugabancin gwamnati a wannan lokacin don su dawo zuwa ga ɗabbaƙa haddi da ƙisasi, wanda wannan shine gwagwarmaya. Sai kuma wato A illolin da wato za su iya biyo bayan rashin ɗabbaƙa shari'ar musulunci shine wato rayuwa a cikin hukuncin jahiliya, wanda wannan shine wato rayuwar da muke yanzu ta rayuwa a ƙarƙashin hukunci na jahiliya, shine hukuncin da ba na Allah ba kamar yadda malamai suka fassara. Kaga yanzu tunda muna rayuwa a ƙarƙashin hukuncin jahiliya, wajibi ne mu aiki wajen ganin mun 'yantar da kanmu daga ƙarƙashin jahiliya zuwa ƙarƙashin shari'a wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita. Sai kuma wato larurar daular musulunci wajen ɗabbaƙa hukunce-hukuncen musulunci. Wajabcin samar da daular musulunci kaɗai zai wajabta mana yin gwagwarmaya. Ba tare da gwagwarmaya ba, ba zai iya a samar da daular musulunci ba. Daular musulunci ita ce ƙasa wacce take tafiya bisa tsarin Allah. Kaga samar da wannan ƙasar shi ne gwagwarmaya, kuma wajibi ne wato mu yi, saboda ita daular musulunci matuƙar babu ita fa, to fa ba zai yi addinin musulunci ya ɗabbaƙu yadda ake so. Shi yasa Imamul Ghazali yake cewar almulku waddini tau'aman, mulki da addini 'yan tagwaye. Sai ce falmulku faddinu asalun wal mulku harisun. Addini shine asali, mulki shine mai gadin addini. Sai ce wa mala asala lahu fa mahadumin, duk abin da ba shi da asali, ba shi da tushe, wannan abin sunansa rusasshe. Wa mala Harisa lahu fa ba'i'un, duk abin da ba shi da mai gadinsa, wannan abin sunansa ɓatacce kawai. To kaga yau addinin musulunci ba shi da mai gadinsa, su ne hukumomi. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa a Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'iwar Ra'iyya yana cewar wato almulku imadiddin, mulki shine ginshiƙin addini. Fa innahu la qiwama lid-dini illa bihi, domin ba yadda za a yi addini ya tsayi in ba da mulki ba. To saboda haka ko da a ce wasu nassoshi ba su zo ba akan haka, to wannan akan haka to ya zama wajibi mu fahimci cewa samar da daular musulunci wajibi ne, kuma ba addinin musulunci ba zai ɗabbaƙu ba sai an samar da daular musulunci. Saboda haka musulunci yana da buƙatuwa zuwa daula ko gwamnati, ba don komai ba don kariya ga aƙidun musulunci, kamar yadda za mu fahimta a rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya koma Madina yakan yi ibada a ɗakin Ka'aba, ga kuma gumaka 360 a wajen, amma ba yadda zai, haka yake ibada. Amma ana dawowa fatahu Makka sai ya ruguza su, saboda a lokacin ya samu ƙarfi na gwamnati, ƙarfi na daula. Sannan ya umarci Sayyidina Ali cewa wato ya je duk wani ƙabari da aka ɗaga shi ya daidaita shi, duk wani gumaka ya je ya ruguza su. Kaga wannan ashe yana nuna ashe hukuma ita ce za ta iya ba da kariya ga aƙidun musulunci. Ko ba kuma idan muka kalli wannan zamanin namu, za mu ga zamani ne da masu aƙidar ilhadi suke cin karensu ba babbaka, shine aƙidar kore Allah. To kaga wannan aƙidar ta yaɗu ne sakamakon rashin gwamnatocin musulunci, domin matuƙar da gwamnatin musulunci ba za a bar ka ka yaɗa wannan aƙidar ba. Duk wanda aka san yana da ita za a kama shi a hukunta shi. To amma yanzu sai ya zama an ce wannan ma 'yanci ne, kana iya fitowa ka ce ba Allah, ko Allah bai iya ba, ko Allah bai isa ba. Kana iya yin ridda ma ka ce yau ka bar musulunci, ba wanda ya isa ya hukunta ka, saboda ba gwamnatin musulunci Muke da ita a mafi yawan ƙasashen musulmi. Kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna ma cewa aƙidar musulunci ita kanta ba za ta tsayi ba sai da daula. Sannan sai ɓangaren ibadu. Ibada musamman sallah, azumi, zakka da sauransu, Allah ya danƙa su ne a hannun hukuma. Kamar yadda yake cewa allazina in makkanahum fil ard aqamu salata wa atu zakka, su ne waɗanda idan muka ba su dama ta mulki a bayan ƙasa za su tsaye da sallah, ma'ana za su sa a tsaye da sallah, za su ba da zakka, ma'ana za su sa a riƙa ba da zakka, kuma za su yi umarni da kyakkyawan aiki su hani da mummunan aiki. Kaga wannan ya nuna ashe ita sallah kanta da yau muke ganin tun da dai Turawa ba su hana mu sallah ba, to a ci gaba da lallaɓa a haka ba sai an kafa gwamnatin musulunci. Wato ita kanta sallah ba za ta yi ba sai da gwamnatin musulunci. Domin yanzu idan wani ya ce ya daina sallah, ba ka da ikon ka hukunta shi, ba shi da wani hukunci, bai ma yi laifi ba a tsarin mulki musamman na Najeriya, bai yi laifi ba. Wannan fahimta wannan ta sa Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, ya yi amfani da ƙarfin gwamnati wajen nuna muhimmancin sallah. Lokacin da ya hau khalifa, babu abin da ya fara yi sai circular da ya aika gwamnoninsa, kamar yadda bayanin yana na a cikin Muwaɗɗa. Yake cewa inna ahamma amrikum indi as-sala, mafi muhimmancin umarninku a wajena, ai ko al'amarin aikinku a wajena, umarni mafi muhimmanci da nake baku ku aikata ku kula da wato shi shine sallah. Kaga kenan wannan duk abin da yake nuna mana shine su kan salloli biyar dole sai da ƙarfin hukuma za su yi. Sannan zakka ba za ta yi ba sai da ƙarfin hukuma, kamar yadda za mu fahimta a asirar Sayyidina Abubakar ko a tarihin Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda, wanda wasu suka yi yunƙurin hana zakka ya ƙwato ta da ƙarfi. Kuma ko malaman fiƙihu sun nuna cewa matuƙar a mutane suka ƙi ba da zakka, to lalle a ƙwata da ƙarfi. Idan ba da hukuma ta musulunci ba, ta ya za a iya ƙwatar zakka? Kaga hukumominmu na yanzu mafi yawa suna ganin ma addini daban, a tsarin gwamnati daban. To ta ya za su je su ƙwato zakka a hannun mutane? Suna ganin in ka ce ka daina bayarwa ma kana da 'yanci. Kaga wannan duk yana nuna a wato addini ba zai yi ba dole sai da gwamnatin musulunci. Kuma kamar yadda wasu malaman fiƙihu suka faɗa cewar idan aka samu al'umma wata gari sun daina kiran sallah, sun daina jam'in sallah, to wajibi ne hukuma ta hukunta su. To kaga in ba hukumar musulunci, wacce hukuma ce za ta hukunta su? Sannan kuma sai abin da ya shafi wato ɗabbaƙa dokoki, misali kaman haddi, kaman ƙisasi, bulala mazinaci, rajamu ga mazinaci, bulala mashayin giya, kashe wanda ya kashe wani. Waɗannan duka ba za su yi ba sai da gwamnatin musulunci. Sannan idan muka kalli wato tasirin da gwamnati take da shi, za mu iya fahimtar wajabcin mu tashi mu yi aiki wajen ganin mun kafa gwamnatin da za ta riƙa ɗabbaƙa dokokin musulunci, wanda wannan shine gwagwarmaya ɗin. Misali, a zamanance za mu fahimci a duk wani abu na tasiri a rayuwa da ɗabi'un mutane da zamantakewarsu yana hannun hukuma. Misali, kafafen yaɗa labarai, kamar yadda malaman ilmul ijtima ko kuma sociology suka yi bayani, shine kafar yaɗa labarai tana daga cikin abin da take tasiri ga gyaruwar tarbiyyar al'umma ko lalacewarta. To yau kafafen yaɗa labarai a hannun hukuma suke. Idan hukuma ta ga dama sai a yi ta yaɗa ɓarna a kafar yaɗa labarai, in ta ga dama sai a daina yaɗa ɓarna. Sannan manhaji na ilimi, hukuma ita take da alhakin tsara curriculum na ilimi. Ilimi kuwa yana da wato shine mafi wato a rawar takawa wajen gyara tarbiyya ko lalata ta. To.
To sai zama babu gwamnatin musulunci, to kaga za a yi ta tsara manhaji na ilimi a makarantun gwamnati wanda wato zai lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Amma inda gwamnatin musulunci za a tsara shi daidai da yanayin da ba zai lalata tarbiyya. Kuma idan muka kalli tarbiyyar mutane da yawa a yanzu ta lalace ne sakamakon wato makarantu na zamani na hukuma da wanda ba na hukuma ba, wanda idan mutum ya karatu na boko tsuransa in dai ba tarbiyya addini za ka ga ya lalace, ko ma ya zama ya samu matsala ta lalacewar tunani ko aƙida. Kaga wannan duk gwamnati ce take da alhakin tsarawa. Sannan gwamnati ita take da ƙarfin rufe guraren ɓarna. Idan ya zama ba gwamnatin musulunci ba ne, to kaga kenan ba yadda za a yi a iya rufe guraren baɗala irin su wato a guraren caca, shan giya, zinace-zinace, wanda matuƙar ba a rufe waɗannan guraren ba dole yara ko 'ya'yan al'umma su lalace. To in baka samar da gwamnatin musulunci ba, ba yadda za a yi kai ka iya rufe waɗannan gurare. Kuma wannan dalilan shi yasa ka ga yanzu ilimi yana ƙara yawa, musamman na addini. Kullum mimbarorin wa'azi ƙaruwa suke, kuɗubobi ƙaruwa suke, majalisan wa'azi ƙaruwa suke, amma zina ƙaruwa take, kangarewa iyaye ƙaruwa take, shan giya ƙaruwa yake, lalacewar tarbiyya ƙaruwa take. Gashi ana ƙara samun ilimi da kuma ƙaruwar lalace. Kaga wannan ya biyo bayan cewa duk wanda tasirin hana ɓarna yake a hannunsu, su ba su ɗauka addini aikinsu ba ne, su ne hukumomi. Shi yasa akwai kuskure ga waɗanda suke jin cewa ba sai an tashi an yi da'awar kafa gwamnatin musulunci ba, kawai a ci gaba da karantarwa da kuma irshadi, wa'azi da karantarwa su kaɗai za su gyara al'umma. Wannan akwai kuskure a ciki, saboda in ka yi wa'azi to kuma baka isa ka sa a ɗabbaƙa wa'azin. Wanda zai sa a ɗabbaƙa wa'azin shine hukuma, ita kuma tana ganin addini ba aikinta ba ne. Saboda haka da za a cika ko'ina da malamai masu wa'azi da irshadi, in dai babu wani ƙarfi da zai iya hana ɓarna, to ba za a iya hana ɓarna ba, sai dai a rage. Shi yasa ya zama malamai a yanzu sun zama suna ginawa, kafafen yaɗa labarai suna ruguzawa. Kai kuma wannan kaga ba ranar da za a kai ƙarshen gini, kamar yadda wani mawaƙi yake cewar a mata ya bulugul bunyani yawman tamamuhu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdum. Har yaushe gini zai kawo ƙarshensa, alhalin kai kana ginawa waninka yana rusawa. To kuma a nan idan ma har ya zama da mai ginin da mai rusawar ƙarfinsu ya zama ɗaya kenan, to ina kuma ga a ce shi mai ruguzawar ma ya fi mai ginin ƙarfi, kamar yadda wani mawaƙin yake cewa alfu banin kalfahu hadimun kafa. Idan da za a samu magina 1000, mai rushewar kuma guda ɗaya, to shi kaɗai ɗin nan ya isa duk ya ruguza abin da suka gina. Sai ce wa kalfa bibanin kalfa wa kaifa bibanin kalfahu alfu hadimun. Yaya kuma a ce shi maginin shi ne ɗaya, masu ruguzawar kuma su ne 1000? To kaga yau haka ya zama su malamai ba su da wani ƙarfi sai dai su faɗa kawai. Ƙarfin da yake gina rusa gininsu ya fi su, ya fi ƙarfin, ya fi nasu. To wannan yana nuna mana wajibcin samar da gwamnatin a musulunci ko kuma tashi a gwagwarmaya wajen ganin cewa an kawo gyara, musamman samar da gwamnatin da za ta ɗabbaƙa dokokin musulunci. Sai kuma abu na gaba shine dalili daga tarihin musulunci, wanda insha Allahu sai nan gaba za mu kawo wannan hujjar, saboda Lokaci ya yi. Abinda na faɗa na daidai Allah ba mu sakamakonsa, na kuskure Allah ya fi mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.